Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi tahirin. A misalin yanci a cikin ayyukan manzon rahama da ahalin gidansa, me sirrin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yanci dole ya kasance ƙarƙashin hukuma ta mutum wanda yake masani, wanda ya san Ubangiji, kuma wanda yake Ubangiji ne yake ɗaukar tallafin koyar da shi ilimi, kuma ya zama masumi? Me hujja? Dalili shine babu jin tsoro a idan ya zamanto jagora wanda yake ba da yanci masumi ne. Shi yasa za mu ga daular manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi babu tsoro a cikinta sam. Ba shi da ba faz ba ne, ba galizul qalb ba ne, ba bima rahmatin min Allah linta lahum, shi rahmatan lil alamin ne. Shi yasa za mu ga dukkan duniya ta fuskanto shi kuma ta musulunta. Ina ma dai duniyar musulmi ta san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba fa duniyar kafirai ba fa, ba fa duniyar wanda ba musulmi ba fa, musulmin kansu har yanzu ba san manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah ya zo da dokokin rahama ne, ya shimfiɗa shi a cikin al'umma. Yayin da duniyar musulmi abin takaici dokokin muna na zato, dokokin tsanani tsakaninsu, dokokin rashin taimako, dokokin kawai kansu suka sani, kowa kansa ya sani, shine ke tafiya cikin al'umma. Wannan ya nuna nisan al'umma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Hatta da shari'ar musulunci, masu cewa su kafa shari'ar musulunci sun ɗauka da an kafa shari'ar musulunci sai dokokin azaba. Wannan ne dalilin da ya sa ƙasashe irin su Afghanistan, irin ƙasashe irin su Iraq yanzu, ƙasashe irin su Syria, ƙasashe irin su da sauran ƙasashe bila adadin, da duk ƙasar da take cewa ta yi dokar musulunci, wato an yi dokar musulunci kamar Sudan da Somalia da sauransu, za mu ga cewa mutanen ƙasar suna tsananin ƙi da gaba na wani mutum da ya sake zuwa ya ce musu zai musu tsarin musulunci. Saboda me? Saboda musuluncin da zai musu musuluncin da ya fahimta ne, ba musuluncin manzon Allah ba ne. Mutanen da za su iya kafa musulunci sai musuluncin manzon Allah a wannan duniya kusan kamar za ka iya cewa sun yi ƙarancin da babu ma, kamar babu saboda karanci. Kai ka ce cikin mutum biliyan za a samu ɗaya wanda inda zai samu kafa hukuma zai iya kwatanta rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yan kaɗan ne sai ɗaiɗaiku. So da haka dokokin rahama, mafi kyawun hukuma da muka samu an kafa ta musulunci, duk da bata ma yi rabin ta manzon Allah, bata ma yi rabin rabin ta ba a rahamaniya da sauransu, ita ce ta Sayyidul Khomeini, Allah ji kansa da gafara, yayin da ya misalta misalin hankali na musulunci da tausayi na musulunci a cikin hukumarsa. Amma duk inda ka je za ga cewa wani irin kaushi da wani tsanantawa, kamar ma ana sa haƙo ne mutum ya laifi da aka kama shi a azabtar da shi, da fahimta iri-iri da aka yi wa musulunci mummuna fahimta, wanda za mu ga shi ya kai ga ta kai ga wasu sun fahimci musulunci ma ta'addanci ne, su zo su yi ta'addanci shine musulunci, wal iyazu billah. Su azabtar da al'umma, su rusa garuruwanta, su rusa kasuwanninta, su rusa masallatai, su rusa cocinta, su rusa komai shine musulunci, wal iyazu billah. Manzon Allah ya zo da rahama 99, ɗaukar fansa shine guda ɗaya tal, su kuma sun zo da niƙima da azaba da musiba 99, rahama ita ce kashi ɗaya. So da haka shi yasa maza mu ga wasu a duniya suna tsananin musulunci, suna gaba da musulunci, suna ganin sa wani a matsayin wani dodo mai ban tsoro, suna firgita idan suka ji musulunci, sakamakon me musuluncin da aka nuna musu shine wani. So da haka dalilin da yasa kenan Allah subhanahu wa ta'ala yake son wanda zai zama shugaban jam'iyya, shugaban al'umma, shugaban siyasan mutane, shugaban tarayyar mutane, ya zamanto manzon rahama ko wanda yake mai da sifofi irin na manzon rahama. Kamar yadda manzo yake da ilimi daga Ubangiji, shi ma yana da ilimi daga Ubangiji. Manzo Allah yake ma'asumi daga kuskure, shi ma yana da isma daga kuskure. Don haka ne manzon Allah ya ayyana halifofinsa 12, wanda ko da ishtihadi suka ishtihadin su baya kuskure, saboda ilimin da suke da shi ya fi na kwashe. Sake cewa sun fi ku ilimi, kada ku sanar da su ilimi. Duk wanda ya bar su ya tsaya can baya ya halaka, wanda ya shige gabansu shi ma ya halaka. La ta taqaddamu alaihim fatahliku wa la tata'akharu anhum fatahliku.
Manzon Allah ya sanya su jirgin ruwa irin na Adamu Duhu, masal safina, masal ahlul baiti fikum ka masal safinatu Nuhu, kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya shiga ya tsira, wanda ya bar shi ya halaka. Shi yasa za mu ga tunda suna da ilimi, yanzu Imam Ali da yake ganin haƙƙinsa ne ya zama halifan manzon Allah, da ayyana manzo gare shi, da bai'ar da musulmi suka yi mishi, da yawan maimaita da wasiyar da yawan maimaita wannan da ya da kasancewar su matsayin wasiya da ya bar al'umma da za su bi littafin Allah da halin gidansa. Amma saboda ilimin da yake da shi, yayin da ya rasa wannan matsayi sai ya zamanto ya koma ba da ilimi. Saboda dan ya rasa shugabancin al'umma na zahiri ba yana nufi ya rasa shugabancin ta na baɗini ba, shugabancin ta na baɗini na hannun shi. So da haka shine zai ilmantar da al'umma, shine zai bata shawara, shine zai kawatar da fitintinin cikinta, shine zai zama haɗin kai, alami na haɗin kan al'umma. So da haka sai Imam Ali ya ba da kyakkyawan misali a cikin zamantakewar al'umma cewa ko da kana ganin haƙƙi naka ne, misali an yi zaɓe a cikin al'umma, kana ganin kirikiri ka ci zaɓe an kayar da kai, me ya kamata ka yi? Sai me? Sai ka ci gaba da taimakon wannan al'umma. Kuma idan an baka mukami ya zamanto lalle lalle mukamin za ka iya amfani da shi wajen taimaka al'umma, ya zama wajibi ne karɓa. Musulunci abin da ya zo da shi kenan. Ba za ka ce ni shugaba ne ba, ni ban yadda da hukuma ba saboda ta zo ba bisa ƙuri'un mutane ba, ko ni ban yadda da hukuma ba saboda mai ƙuri'a ta ce aka ba wa ne. A idan ya kira ka sulhu za ka karɓa da sharaɗin dole zai barka kai adalci. Yawwa, wannan shine ƙa'ida ta musulunci. Ba za ka ce za ka yi fushi kuma gefe ba. Imam Ali ya ba mu kyakkyawan misali a wannan waje. Sai zamanto sai da aminci da komai sai ya fuskanci hukumar halifa na farko Abubakar bin Abi Quhafa da halifa na biyu Umar bin Khattab, ya kuma taimaka wajen gyaran kurakuran da wannan hukuma take, ya kuma taimaka. Yanzu misali zan baku misali, lokacin da mutane suka ce da halifa Umar bin Khattab kada ya canja a rigar Ka'aba saboda kuɗi da za a kashe wajen yi wata sabuwar rigar Ka'aba, alhali gashi ana buƙatar makamai da sauransu da sauransu. Yayin nan me ya ce lokacin da ya koma wajen Imam Ali ya ba shawara, sai ya ce kai, domin Allah ya arzuta haka da wancan abin da suke faɗa, kuma arzikin da za a kashe wajen yi wa Ka'aba riga ba zai hana wancan ba. So da haka sai abubuwa da yawa banda haddodi da za a yi da kashe wanda ma ba su cancanci kisa ba, da Imam Ali sha gaban Abubakar da Umar akai da sauransu, kuma ya ci nasara wajen gyara musu kurakuransu. So da haka shi yasa na'am Imam Ali ya ba su amsa yadda suka ce halifin manzo Allah yana kiran ka, suka ce Abubakar wato halifin manzo Allah kiran ka, sai ce da wanda aka aiko ya ce yaya daga wafatin manzo Allah kuka fara mishi ƙarya, ni ne halifansa ba wani ba. Duk da yana da wannan magana ta cewa ni ne halifansa ba wani ba, ya kuma ki zuwa ya yi bai'a, ya kuma zauna har sai da ya zamanta an tilasta shi bai'a ta ƙarfin tsiya da sauransu, da batun neman kona gidansa, da batun gasanan da fitintun da suka faru marasa daɗin ji a musulunci, wanda ya kai ga huda ƙirjin matarsa da rasuwarta da barin da ta yi musin da jinya da ta yi hattar rasu da fushi da ta yi da shugaba. Muƙaddara fa duk wannan lokacin wannan abu ya faru, da fushin da ta yi a Buhari ma ya rawaito fushin da ta yi da Abubakar da Umar, ta rantse da Allah har ta mutu ba za ta sake musu magana ba, za ta yi musu mummuna addu'a, za ta kai ƙarar sojan manzon Allah. Duk da wannan ba yana nufin Imam Ali sai duk ya fushi ya bar duk al'amuran al'umma ya lalace ba, wannan ba haka ba ne. Sai zaman ya taimaka gwamnatin halifa na farko Abubakar bin Abi Quhafa da halifa na biyu. Hasali ma shine gaba wajen kare Uthman bin Affan ka a kashe shi. Abu mamaki, lokacin da yawan sahabbai suka shiga domin kashe Usman bin Affan da fatawar Ummul Mu'minin Aisha, uwar Mu'minin Aisha, da sauran Talha da Zubair, da irin tsanani da ya samu daga sahabbai masu yawa domin a kashe shi, amma Imam Ali ya tsaya ya tura Hassan da Hussein haka ji musu ciwo wajen kare Usman bin Affan, saboda wajibi ne kare al'ummar musulmi, duk da ko yana gani haƙƙinsa ne jagoranci. Saboda haka ina ma dai dukkanin za mu fahimci musulunci cewa yana da sauƙi, ba wata rigima, ba wata fitina. Ina da haƙƙi an rasa ni, ba ina nufin kuma ba ni da aiki ba, ina da aiki da zan taimaka al'umma ta wani ɓangare. Saboda haka zo an ji an yi maka dungushi an kayar da kai, zo mun baka minista, je ka gyara mana matatar fetur ko je ka gyara mana matatar ma'aikatar tsaro, an baka, kai haƙuri. Shikenan sai ka karɓi wannan mas'uliyya mai ƙarfin responsibility, ka tafi domin gyara ayyukan mutane. Shi yasa za mu ga da Sayyida Zahra da Imam Ali da Imamai da suka bi bayan su tun daga Imam Hassan da Imam Hussein sun bi hanyoyi wajen ganin sun taimaka al'ummar musulmi. Shi yasa suka gane sirrin Imam Hussein da ya shiga ya yi kiyin bai a ga Yazid har kashe shi, yana da wani abu da yake so ya sadaukar da kansa, ya kashe kansa domin mutane su farka. Shine abin da yake nan. Ba wani rikici ba ko na ba, a wannan shine hanyar da zai taimaka al'ummar musulmi, a kashe shi. Kamar da za mu ga wannan sifa tana nan ga shi'ar su. 'Yan shi'a har yanzu a duniya suna da wani abu da suke yi wanda yake yana da kyau al'ummar musulmi ta yabo su a kansu, ta gode musu. Suna kashe kansu a kan al'umma ta ci gaba. Hezbollah a Lebanon suna kashe kansu, Isra'ila ta kashe su saboda sun kare mamayar. Shi yasa ma za mu ga hatta da wani shugaban kiristoci, John Bilat, ya yi furci da wannan, sannan kuma Lahud ya yi furci da wannan, musamman Lahud shine fito karra yake raddi ga wani, yake cewa Hezbollah da kake suka, abin takaici ma, abin takaici wasu makiya Allah suna ce musu 'yan ta'adda saboda Amerika da Isra'ila suna ce musu 'yan ta'adda. Dole su ce musu 'yan ta'adda mana saboda suna kare ƙasarsu, sun hana su kamiya. Yake cewa wa'annan Hezbollah ɗin da kake cewa makaminsu a karɓe shi, yana gaya wani ɗan ƙasar daga cikin shugabannin Durus da wasu shugabannin sunna, yake cewa kai ba dan wa'annan Hezbollah din sun kare ƙasar ba daga mamayar da Isra'ila ta kawo, dan ta so ta mamaye Lebanon ta zama ɓangare nata, da yanzu kai kana nan baka yi saka magana ba, gidanka ma an ga dama a rusa, an ga dama a kama ka, duk abin da za a yi ma, da yanzu baka da kujera, da yanzu baka da komai a ƙasar. So da haka wannan shine siffar da imamai suka koya wa shi'ansu, cewa su taimaka al'umma, su kashe kansu saboda al'umma ta rayu. Idan an ce ga wani hadari ya fuskanto al'umma, su ne farkon za su fuskanci shi domin al'umma ta rayu. Haka suka yi a lokacin Magol. A lokacin Magol an san abin da musulmi suka yi, suka ki, an san kuma wanda suka tarbe su sune shi'a, da hikimar har Tusi aka samu rahama ga musulmi. Insha Allah za mu dakata a nan, za mu ci gaba in an jima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.